يود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار لهم فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعسار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل, shin ɗayanku zai yadda an takuna lahu jannatun min nakhilin, ya zama yana da gona na dabino, an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, da kuma nau'i nau'i na inabi, walahul kibaru, sannan kuma girma ya same shi, walahu zurriyatun du'afa'un, kuma yana da zurriya masu rauni. In ka ji an ce zurriya, ana nufin ‘ya'ya da jikoki. Walahu zurriyatun du'afa'un fa asabaha i'sarun, sai wani iska mai ƙarfi wanda yake yaye falangen gida, ya yaye silin ɗin gida, shi ake kira i'sar. Fa asaba kibar wa lahu zurriyatun du'afa fa asaba i'sarun fihi narun, a cikin wannan iskan kuma akwai wata wuta, fahtarakat, sai duka gonan nan ta ƙone. Akwai wanda zai so haka? Akwai wanda zai yadda ya zama yana da gona da take da nau'i nau'i na inabi da nau'i nau'i na dabino, ya zama cewa ta zo rana ɗaya iska ya zo ya ɗauke ta, ta ƙone gaba ɗaya? Fahtarakat, akwai wanda zai so haka? Wannan aya, Sayyidina Umaru ya kira sahabbai ya ce, ina so ku gaya mun labarin wannan ayan, me fassaranta? Sai suka ce, Allahu a'lam. Ya ce, a'a, ina so da gaske nake yi, ku bani labarin wannan ayan me take nufi. Sayyidina Umaru bai samu amsa ba, sai Ibnu Abbas. Ka san dama shi kullum Annabi ya masa addu'a, ya ce, Allah ka sanar da shi hikima, sannan ka sanar da shi tawilin Alkur'ani. Sai yasa ake kiran shi turjamanil Qur'an, mai fassara Alkur'ani, wato shugaban masu fassara Alkur'ani kenan. To sai Ibnu Abbas sai ya ce, ni a ganina wannan ayan tana nufi ne mutum ne zai yi samartaka lafiya kalau, tsakaninsa da Allah lafiya kalau, duk wani aiki da yake yi lafiya kalau, ba wani matsala, lafiya lau tsakaninsa da Allah, yana samartaka. Lokacin da ya tsufa kuma sai Allah ya jarrabe shi ya yi wani aiki da zai wuce wutan jahannama. Shi ne ayan shi a wajensa. Gashi a anabin tajrimin tati alan haru, ga korama suna yawo a ƙasanta, lahum fiya min kulli thamarat, akwai duk wani nau'i nau'i na kayan ci a cikinta. Fa asaba kibaru, da ya girma, walahu zurriyatun du'afa, lokacin da ya kamata yana jin sauƙi, yanzu ne zai ci ladansa. Fa asabaha isarun, wannan shekarun san gaba ɗaya sai iska ya zo da wuta ya zo ya ƙona shi gaba ɗaya. Wannan ya yi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta yakunu bainaha wa bainaha illa zira'a fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin ku zai yi aikin mutanen aljanna, ya rayu yana aikin mutanen aljanna, bai gushe ba yana aikin aljanna har sai ya zama tsakaninsa da wuta, aljanna kai, bai wuce zira'i. In aka ce zira'i, daga nan zuwa nan, tsakanin mutum da aljanna kenan. Sai littafi sai ya canza, kawai sai ya yi aikin mutanen wuta, Allah ya ce sai ya shigar da shi wuta. Ga kanan an ɗibo rayuwan tun da bakin gemu, tun kafin bakin gemu, har bakin gemu, har farin gemu ya zo, har ka sunkuya kana jira ana sallah da kai, ana jira ka mutu kawai ka tafi aljanna. Kowa na maka kallon haka, rayuwa ta ai kyau wani, alhamdulillah, kai Allah ya bamu rayuwa irin wane. Kawai rana ɗaya sai aga ka canza, ka zama tsohon wani abu daban, ka yi aiki ka wuce wuta. Haka mutum yana aiki irin na mutanen wuta, ya zama tsakaninsa da wuta bai wuce zira'i ba, sai Allah ya juya masa rayuwansa, sai ya koma ya yi aikin mutanen aljanna, sai Allah ya sa shi a cikin aljanna. Allah ya sa da mu. Bi ma'ana, kar aikinka ya yaudare ka, kar ka ga cewa ai da ni ake buɗe wazifa, da ni ake tada sallah, ni ne zakka, ni ne ba da kaza, ni ne kaza, mu ne kaza. Wannan aikin ya ruɗe ka, kaga kana ganin kaman cewa ai idan ka mutu aljanna direct zaka wuce. A'a.
Kai ta roƙon Allah, ya Ubangijin da kake juya zuciyoyi, ka tabbatar da zuciyana akan aikinka, ka tabbatar da zuciyana akan ayyukan da nake yi. To wannan shi yake gwada cewa mutum ya san aikin da yake yi. In ba haka ba, zamanin Annabi Musa wasu mutum biyu, ɗaya an san shi mutumin kirki ne, ɗaya mutumin banza ne, sai suka mutu. Sai Annabi Musa ya yi mafarkin mutumin kirkin nan ya shiga wuta, mutumin banzan nan ya shiga aljanna. Sai ya tambaye Allah garin yaya? Allah ya ce ka tambaye iyalansu. Da ya zo ya tambaye matansu, mijinki kan me aikinsa? Ta ce, o mijina wane mutumin kirki, sallah cikin dare, sallah, karatu, baya da aiki sai karanta kaza, sai yi mana kaza, duk abin da ka sani na aikin kirki yana yi. Amma yana da wani ɗabi'a guda ɗaya, idan zai kwanta sai ya faɗi da baya yana cewa in dai aljannan nan da Musa yake faɗi gaskiya ce, ni zan fara shiga. Kaga aikinsa ya ruɗe sa kenan. Sai da ya zo Allah ya gwada masa aikinsa, nuna mun aikinka, sannan ka nuna mun aikin da kai na baka ido guda ɗaya da kake kallo. Kaga ba zai kai ba, don haka ya wuce aljanna, sai ya wuce wuta. Sai sa Allah yake cewa, annabi yana cewa dukkan ku ba wanda aikinsa zai shiga da shi aljanna sai dai da rahamar Allah. Sahabbai suka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa tukunna zan shiga aljanna. Shi kuma ɗayan da aka tambaya matarsa ta ce wane ai ban da shan giya da lalata da bin matan banza da kaza da kaza ba abin da yake yi, amma yana da wani hali guda ɗaya, idan ya zo kwanciya ya dinga fita waje yana watsa wa kansa ƙasa, ya watsa wa kansa toka, yana Allah wannan cuta da ka samu na shaye-shaye, Allah kai ka ɗaura mu, Allah ka yaye mu. Wannan bala'i da ka samu na neman mata, Allah kai ka ɗaura mun, Allah ka yaye mun. Yayi ta kuka, a haka zai yi bacci bai sani ba, gobe ba shi zai hana ya ƙara zuwa gidan giyan nan ba. Kaga wannan ya gane shi mai laifi ne. Don haka kullum ƙarshen ake dubawa. Sai sa Abu Nawas wani malami ne da aka yi, mutumin kirki, mutumin banza ne, malami ne, amma Allah ya jarrabe shi da shan giya da bin mata da kaza. Malami ne sosai, ba dai wani aiki da ka sani wanda baya yi na lalata. Da ya mutu sai wani ya tambaye shi, Abu Nawas, ya Allah ya yi da kai? Sai ya ce ka je ka duba kasan filo na, za ka ga abin da Allah ya yi da ni. Da aka duba kasan filon shi sai aka ga wannan waƙoƙin san da ake yawan karantawa, Allahumma in kana la yarjuka illa muhsinun. A cikin dai waƙoƙin yana ta waƙoƙi suna da ɗan dama, yana cewa Ubangiji yau gani mutane sun ce wai in na zo ba za ka mun rahama ba Allah. To Allah kai kuma na tabbata rahamarka ya fi nasu. Idan aka auna munanan ayyuka na da rahamarka sai a ga rahamarka gutsire ɗaya ya tura duka munanan ayyukana. Sannan kuma Allah, duk abin da in kake cewa kai Allahn mutanen kirki ne, to ni mutumin banza waye Allah na? Dole dai kai din ne wajen ka zan zo, ba wanda zan je wajen shi sai kai Allah. In aka ce in ka buge hannuna ka ce ni Allah mutanen kirki ne, ni ka je ka nemi Allah mutanen banza. A'a Allah, wallahi kai ne dai Allah nan nawa. Kama amarta tadarruan fa iza radatta yadi faman za yarhamu. Allah in ka buge hannuna ka ce waye zai mun, waye zai karɓa Allah? Kuma ni musulmi ne, ban cire duk abin da ake yin nan, ban taɓa kafircewa ba, na yadda la ilaha illallah, kai ɗin nan Allah ɗaya ne. Allah ya ce to zo ka shiga aljanna. Kar ka taɓa tsammanin sallanka da jin kanka da wani abu da gaba gaba ibada shine tafiya. A'a, kai dan Allah shi ake buƙata. Amma duk ran da ka ji wai kai ka isa da ibadan da kake yi, to wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sa mutanen da muke ganin aikinmu ne, aikinmu a rahama ne zai shiga da mu. To shine Ibnu Abbas yake magana cewa ay waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha min kulli thamarat fa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asaba i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika. Haka sani shi Allah yubayyinu Allah yake bayyana muku ayoyinsa, lakum ayatihi yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, ko za ku hankalta ku yi tunani akan duk abin da kuke yi, ku yi dan Allah akai.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. يا أيها الذين آمنوا, يا كوا إن كي إيماني, أنفقوا من طيبات ما كسبتم, ku fitar, ku cire abubuwan, ku cire daga abun da kuka samu. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da duk wani abun da muka fito muku da shi daga cikin ƙasa. Da wannan aya Abu Hanifa yake gani cewa duk wani abun da ka shuka dole zaka fitar masa da zakka, ba ruwan shi da ko ma me, in dai ruwan sama ya taba shi ya fito, to sai ka fitar masa da zakka a wajen shi, tunda Qur'ani cewa yi an fi wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da duk wani abun da muka fito muku da shi daga cikin ƙasa. Walastum bi akhizi an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamul khabitha minhu tunfiqu, kar ku yi nufin mummuna, tunfiquna ku minhu tunfiquna, ku dinga cire mummuna daga cikin shi ku bayar. Ka buhu ka ce cewa aka in fito da zakka ko, to gashi nan na fitar, eh mana daga gona na na fito. Allah ya ce a'a, ai walastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi, wannan abun da kuka kawo din kuma in an ba ku ba karɓa za ku yi ba, in wani ya kawo muku ai ba za ku karɓa ba, sai dai in lalura ya sa dole za ku karɓa. Walastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi wa alamu, ku sani anna Allah ghaniyyun hamid. Kar ku dinga cire mummuna daga ciki fa, ku dinga bayarwa don kun ji na ce a bayar ku ciro mummuna. A'a, in za ku bayar an fi min tayyibati, sai sa Allah ya ce ku cire mai kyau daga cikin abin da kuke bayarwa, ba wai mummuna ba. Kun ji maganar sai da Aisha ɗazu kenan da ta ce in zan bayar ɗin sai na shafa turare dan ya sauka yana hannun Allah yana kamshi. To shine Allah yake magana, idan za ku bayar ku ba da mai kyau. An fi kuma da ibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Zamanin da in mutum ya cire irin wannan zakkan ko sadakan, sai ya je bakin masallaci in na dabino sai ya rataya, duk wanda zai zo sai ya ɗauka. To ana ganin mummuna ne, sai aka ce a'a, an fi min tayyibati, daga cikin abubuwa mai kyau ne za ku dinga bayarwa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi akhizi illa an tughmidu fi wa alamu, ku sani anna Allaha ghaniyun, mawadaci ne, hamidun, abun godiya ne.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Shi fa الشيطان, shaiɗan yana kiran ku zuwa ga alfahsha. Alfahsha a nan albakhil, wato mai rashin bayar da kuɗi, wanda ga kuɗin ya tara amma in ka ce ba ni yana ganin kamar jinin naman jikinsa ka ce ba ni. Shaidan ne yake masa wahayi da wannan, kai yanzu za ka je ka ba da kuɗinka, ka san nawa ya saura a bankinka, in ka ba da kaza saura kaza fa kenan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, yanzu kwanan nan zaka talauce, ka ci gaba da ba da kuɗi, kowa ya zo ka ɗauka ka bashi, kowa ya zo ka ɗauka ka bashi, kwanan nan zaka zama talaka. Abinda mutum yake ji a ransa kenan yake kin ba da kuɗi. To shine Allah yake cewa shaidan ne yake muku talala, yana cewa yana muku, yana ba ku tsoro da talauci. Ya'idukum bil faqara wa ya'murukum bil fahsha. A duk Qur'ani in ka ji fahsha ya zo ana maganan bin matan banza ne ko mutum mai bin matan banza. A nan ne kawai ya zo ake maganan cewa bakhil ake nufi, wanda baya ba da kuɗi. A shaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Amma shi kuma Ubangiji da kuka ji yana bayar wannan, yana muku alkawari, kiran ku ne zuwa ga maghfiratan, Gafara, wa fadlan, da fadala, da duk abin da kuka bayar zai ninka muku. Wallahu, sani shi Allah, wa shaytan faqara wa yamrukum, wallahu ya'idukum maghfiratan min wa fadla. Wallahu, sani shi Allah, wasi'un, mayalwaci ne, mawadaci ne, alimun, kuma masani ne akan duk abin da yake yi. Lokaci za mu tsaya a nan. Akwai wanda ya turo tambaya jiya, wai menene hukuncin kuɗi da ake bayarwa na gwamnati, haraji ko haraji da gwamnati take bayarwa, wai haram ne ko halal? Halal ne mana. In ka biya gwamnati haraji, halal ka biya, ba haramun ba ne. Gwamnati ne a kanka. Ai gwamnati, ko jiya muka karanta karatunmu cewa Ƙur'ani yana maganan cewa alam tara allazi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk, ko muka ce Allah ne ya bashi mulki. Duk wanda ka gani da mulki, Allah ya bashi. Kuma wannan kuɗi da kuke bayarwa, da shi ake biyan polisawa, da shi ake biyan sojoji, su suke kare dukiyoyinku, su suke kare muku abubuwa da yawa. Amma in yayi yawa ne kuma, wannan an cuce ka akai. Amma abin da muka sani, ana biyan haraji shaguna ko 500 ne ko a shekara, ko gidaje, ko wajen kasuwanni, ana kula da su. Kuma kar ka manta, kukan yi ƙungiya, ku je wajen gwamnati ku ce ta taimaka muku, ƙungiya kaza ta ɗauki mota ta baku, ta ɗauki kaza ta baku. Duk wannan bakwa ganin shi haram, kuna karɓa. To kuma abin da kuke taimaka mata da shi halal ne, saboda mutane ai ku ne gwamnati, ku ne za ku haɗu ku taimaka wa gwamnati ta yi abin da take so. Sai kuma na biyu, mutum ne ya ce an masa karatun Alƙur'ani, sai aka ce cewa za a yanka a rago, wai wannan shirka ne? A ba shirka ba ne. Ai tun da ka ji ma an karanta Alƙur'ani ka, ai saboda Allah aka yanka. Ai wala takulu mimma lam yazkur ismallahi aka ce, ko kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a ci. Wala takulu mimma lam yazkur ismallahi alaihi, kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kai ba. Amma ka kira bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malam ya ce kawo rago a yanka a yi sadaka kowa ya ci, wannan yana maka kwaɗayin alheri ne, ba shirka ba ne. Shirka shine abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, aka yanka saboda sunan wani gunki ko wani dodo. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ja kwanan shehi, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya haɗa kan shehi da iyalansa gaba ɗaya da almajiran shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana duk kuskuren da muka faɗa, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.